Amma mu kuma annabinmu da ya zo kai har hatta abinci ba an keɓance, kar ku ci wannan, ku ci wannan, kitse ma ba sa ci, an haramta musu kitse. Sannan har an ce a wasu ranar Asabar kar su shiga kogi su kama kifi. Duk an musu katanga, abun a dokance yake. Kai wasu kan ma ai taguwa aka kawo aka ce in yau ta sha ruwa to ran da za ta sha su kar su zo, ran da za su sha sannan ita ta huta. Amma mu namu da ya zo shi sai aka sake mana komai. Nabi ya ce an sanya mun ƙasa ta zama masallaci a gare ni, waje idan dai masjidan wa tahura. Masallaci na ko ina kace in dai kawai sallah kama ka kai sallah nan ma masallacin ka ne. Amma fa yayi gurin ba masallaci ba, kar ka ce ina nan ma zan na nawa. Sannan idan ba ruwa za ka buga ƙasa ka yi taimama, su kuma babu taimama a lokacin su. Mu ne kaɗai za ka iya sallah sintir ba riga ba wando, jikinka da fitsari da kashi har da janaba, kai sallah kuma ta kai ko kana shaddawa za ka iya sallah. Saɓanin su ba haka ba. Idan ka ɓata jikinka da fitsari kawai ka ɗiga ruwa ka wanke shi kenan ya fita. Duk zunubin da ka aikata wai in ka ce astaghfirullah sai Allah ce duka an rusa zunubin. To abin da ma zai ƙara burge ka, kar ka ce astaghfirullah kawai. Daga aikata laifin sai ka tuno ka aikata sai ka ji bakin ciki, Allah ce to duka an yafe. Annadamatu tawbatu. Kawai daga ka ji bakin ciki, misali ka je ka ɗan watsa wasu 'yan turawar ɗin ka sha, ka ce yau za mu je mu faɗa da wani, bari ɗan canja hankali, sai ka ɗan baran ka ne ka je kai rashin mutunci. Bayan ka dawo sai ka ji a ranka baka kyauta ba, ji da kai baka kyauta ba na Allah ya ce ya yafe maka wani abu. Al'umma annabi ne kaɗai wanda ba su yi istighfar ba ake yafe musu zunubi, sauran na baya ba istighfar suke ba. Idan kun yi laifi wani aiki za a sa ku mai wahala, dukkan al'ummar za a fita su bayan gari su je su yi ta doke doke da sare sare iya na wani lokaci. In kun kashe wasu an yafe wasu, shine kafin shine astaghfirullah su. Ku da aka sassara ku ji ciwo shine astaghfirullah. Wanda suka dawo suka rage ai su ma hankalinsu ya tashi, wai wannan shine istighfarin su ba. Wanda kai daga yanzu kayan shi kenan ka ci bulus. An ce in zunubin ka ya kai cikin garin nan, wannan na daga take, to in zunubin ka ya cika daga ƙasa zuwa sama, adadin yawan ruwa da ƙasa gaba ɗaya, zunubin ka ya kai wannan. Daga nan da kace subhanallahi wa bihamdihi wa subhanallahi alazim sun rushe. To abin da zai ƙara burge ka ba wai an rusa sun zube sun zama wani, an juya su sun zama lada gwargwadon yawan su. Kai in ka ji garaɓa sun yawa sai ka zama kamar za ka koma wani rashin hankali ko? To in ba al'umma annabi ba wanda suka samu wannan. Ka ko ana aka tsaya ka san annabi shi rahmatul umuman, rahama ce ga mamiya kowa ya samu sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ko mun manta gurin mu na saka.
فكان يكفف للناس.
Na'am. Wara'a walada ihda banatihi. Ya ga wani ɗa daga cikin ɗan ƴaƴansa, ma'ana jikansa. Tafidu rauhuhu, lokacin an zo ɗauke ransa.
فبكى.
Sai aka ga idan annabi yana hawaye.
فلما سئل عن ذلك.
Yayin da sahabbai suka tambaye suka ce, ya Rasulullahi, ba ka hana mu kuka ban an yi rashi?
هذه رحمة.
Ya ce a'a, wannan rahama ce wanda Allah ya sanya a zuciyan wanda ya so a cikin bayansa.
وضعها الله
Wai ka gane cewa ai an yi rashi mutane wasu suna zuwa wa ihu ko wasu da na mutu na lalace. Wani ma bayan haka yana dukan jikinsa ko musamman ma iyayen mu mata sun fi wannan abu. Daga wasu ba za su fara kukan ba sai an shawo kwana an kusa da gidan da aka yi rashi sai a ce mu fara daga nan. Sai ka ji an fara yi ana yi kuma wallahi sai sun iso wannan da idon mu muke gani. Sai sun iso da sai ci to kai guys mu fara daga nan. Kaga wannan fa rashin mutunci ne. Shi kuma annabi ya ce akwai wasu hawaye guda biyu na kiyama sai ya kona su. Da wanda ya kuka a wajen rashi. Allah ce ba zai barke ba sai an kona wannan hawaye. Kana ga wannan hawaye a ƙyale gani? Ya ce amma wannan hawaye da annabi ya ce shi wannan ta rahama ce. Ihu ya hana, ya ce ihu da wannan na mutu na lalatan shi aka hana. Ya ce saboda shi Allah yana azabtar da mamaci da abin da ‘yan uwansa suke faɗa bayan ya rasu. In kana wayo mun mutu mun lalace, Sai a ɗebo ruwan zafi sai a watsa, saboda hawayen an ce da zafi yake zuwa. Duk wanda yana ihu yana kuka, to hawayen da zafi yake zuwa. Sai a yayyafa ruwan zafi a mamaci, sai a ce wannan daga gurin ɗan uwanka wani ya aiko maka sako. Kana ganin kabari zai maka addu'a mai kyau? Shi ya ga ya mutu yana neman a masa addu'a, kai kana aika masa da ruwan zafi. Shine illar kururuwan ba. Amma sai ka zauna kai shiru, ka tuno wani abu na mu'amalar da kuka yi ko wani abu, sai hawa ya zubo. In ka ɗaga nawa za ka ji da sanyi. Shi kuma sai a je a yi masa ruwan sanyi ya ji daɗi. Shi ne annabi ya ce to wannan rahama ce wanda Allah ke baiwa bayansa a cikin wanda ya so.
وإنما يرحمه الله من عباده
Rahama'u. Yace lalle shi Allah a cikin bayansa yana jikan masu jikan wa, ma'ana man la yarham la yarham. Duk wanda baya tausayin bayi, Allah ce ba zai tausaya masa ba. In har baka tausayin bayi, Allah ce ba zai tausaya ma ba. Daga cikin irin tausayin annabi ne fa kaga duk wani abu kake a ƙyale ka. Ya zauna ya roƙa wani ke cewa ya Ubangiji, kar ka sanya bayan nan nawa wasu abin da ba za su iya ba, ka sauwaƙe musu, in sun aikata abu ma Allah ka yafe musu. Sai zan muna nan muna ta sheke ayar mu kuma Allah ya ƙyale mu. Ka yi zunubi, ka yi rashin hankali, ka zagi Allah, kuma ka ci nama har da fanta, ka kwanta kana akan katifa mai laushi, ba mai tuhumanka. Amma saɓanin na da, daga lokacin da kuka bata ran Ubangiji kawai zai ce to malaika a ji a ɗan ƙasar a kifa ta kawai. Shi ku ba ruwan shi dama ba, shi in an ce masa kayi baya tsayawa kawai. La ya asuna Allah ma amara. To amma mu fa annabi ya roƙa mana mu yi ta zunubi, Allah ba zai duba ba. Kawai abin da yake jira sai ranar kiyama. Shi yasa ma kafirai da rashin hankali sai ya Rasulullah, kai ka ce za a mutu, za a yi kaza, to ka ce Allah ya tashi kiyaman yanzu mana. Sai Allah ce gaya musu akwai adadin da ya ware sai ya cika, ba zai azabtar da mutane ba. Allah cewa yi ba zai azabtar da mutanen nan ba matuƙar annabi yana cikin su. Kai daga ƙarshe ba Allah cewa kai in dai da sahabbai a cikin ba za a azabtar da ku ba. Daga ƙarshe ce kai in akwai masu istighfar, Allah ce ba zai taɓa yin azaba a mutane ba. Kai sai aka ce wai kiyamar ma ba za ta tashi ba matuƙar ana samun masu Allah Allah Allah. To ka gane da rahamar annabi ta sauko ta shafi sahabbai, ta iso kan waliyai, sai gashi ta iso har kanmu. In muna nan ba za a tashi kiyama ba. Allah ya mun mutum muna nan ba za a tashi ba, saboda an ce in ana Allah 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 ba za a tashi kiyama ba. Kuma mu muna nan ba za mu daina ba. To kaga kenan kiyama ba za ta tsaya ba sai mun mutu. Saboda kiyama akan ashirare za ta tsaya. Allah ka sa ka ta tashi akan mu. Eh, Allah ka riƙe mana imanin mu kare girgiza. Na'am.
وكان رحمة على القريب والبعيد.
Shi annabi rahama ce a kusa da kuma nesa. In ka juya ma'ana, sai annabi rahama ce yanzu da ranar kiyama. Itin da yanzu ne muke nan ko? To a yanzu ma rahamar ce. Kai ga iskan nan da yake kaɗawa, shi ma rahama ce wanda an ce ko ba an ce ni ma zan iya cewa wallahi iskan nan da yake kaɗawa, inda a hannun gwamnati yake, za a rinka rikewa da ɗan kwana 3 a ce ku ɗan ji a jikin ku tukunna. Ko ba a yi ne ba ana riƙe wutar nefa ba? To iskar ma da tasu ce za a ɗan riƙe a ce talakawan nan ba su da hankali, mu riƙe iskar nan tukunna. Amma ka ga yake ta Ubangiji ne, rahamar Allah ne, ga nan muna sha a bulus. In ɗaki maka zafi ka fito kwanta kai waje waje ba ka da fanka. Wai irin ta magana irin na da, wai talaka ya fito ya kwanta a waje ya bace, mai kuɗi ya zo da motar sai ya wuce ya gan shi a jefe shi, talaka an samu na banza. Saboda to ba na shi ba ne, kaga shi haushinsa shi AC zai sha, ga wani ya samu a bulus kuma hankalinsa a kwance, shi ma ya baje. Shi kuma ba zai iya bajewa a wajen nan ba, saboda za a zo a murkushe shi a ce kawo kuɗi. Sai ya ja guya ɗaki, an ɗauke wata ba generator shi ya ɓaci, haka zai ta fama yana fifita. To Allah mun gode. Na'am.
عزيز عليه.
Na'am.
عزيز عليه.
Yace shi an yi da kula alal nasi mushaqqatan ba. Yace an yi da kula alal nasi mushaqqatin to azizun alaihi. A ce wani abu mai tsanani ya shiga cikin mu'minai, mutane suna cikin kunci, to annabi baya sa yana jin ba daɗi, yana nauyaya masa, kamar yadda Allah ya faɗa a Qur'ani ke cewa laqad ja'akum rasulun, ya ne ne ma laqad ja'akum Rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, sannan kuma harisun alaikum. Abin da ake yi a ce yau mutane za su aikata abin da ba daidai ba, to annabi yana jin nauyin abu, baya so. Sannan shi annabi harisun alaikum ne, kwaɗayi ne a mu. Sannan kuma ga tare mu'mine mai rangwame ne, kuma shine rahimu bil mu'minina ra'ufur rahim.
فكان يكفف بالناس براءة.
Na'am.
فكان يكفف
Fakana ya kafufi bin nasi qara'atan ahwalihim. Yace shi annabi ya kasance yana sauƙaƙawa a mutane cikin komai, duk abin da ka sani ana yin sa, to annabi sai ya kawo mana yadda za a samu mai sauƙi shi. Ka duba wani abu da zai baka al'ajabi saboda tausayi da jin kai irin na annabi. Yanzu kai in kana sallah, zuciyarka da tunanin ya bar shagona a buɗe, kar yara su shiga su ɗauki wani abu.